Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, kuma ina barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Sunana Idris Abdallah Bako, kuma ni zan gabatar da shirin. A halin yanzu duniya ta yi bankwana da shekarar 2022, kuma sabuwar shekara ta 2023 ta shigo tare da ɗimbin saƙonni daga mabiya addinin Kirista da kuma shugabannin siyasa. A nan Ghana, mai girma shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mataimakinsa Dr. Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama duka sun miƙa saƙon fatan alheri ga 'yan ƙasar. Ga rahoton wakilin Mahmud Abdulmumin kan haka.
Fellow Ghanaians, Christians the world over will celebrate Christmas, the birth of our Lord and Savior Jesus Christ.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya aike da saƙon taya murnar shiga sabuwar shekarar zuwa ga miliyoyin al'ummar ƙasar Ghana a kan shafinsa na Facebook a hukumance. Shugaban ƙasar Ghana ya bayyanar da fatan alkhairi da cewa wannan sabuwar shekara ta 2023 tana cike da alkhairi mai yawa ga ƙasar Ghana, inda ya ƙara da cewa, "Ina yi wa al'ummar ƙasar Ghana murnar barka da shiga sabuwar shekara," in ji Shugaba Akufo-Addo. Sai wanda ya fito daga mataimakin shugaban ƙasar Ghana, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ya ce yana cike da fatan alkhairi cewar sabuwar shekara ta 2023 za ta samar da ƙarin ci gaba ga ƙasar Ghana, ba kamar yadda ya kasance a shekarar 2022 ta shuɗe ba. Har ila yau, mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia ya ƙara da cewar, "Ina yi wa al'ummar ƙasar Ghana fatan alhairi da shiga sabuwar shekara. Ina roƙon Allah, ina mai cike da imani cewa wannan sabuwar shekara ta 2023 za ta kasance shekara da ke cike da kwanciyar hankali da haɗin kai da ci gaban rayuwa ga al'ummar ƙasar Ghana baki ɗaya." Wannan sako kenan daga mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Sai sako daga tsohon shugaban ƙasar Ghana, inda John Dramani Mahama ya shawarci al'ummar ƙasar Ghana da kada su yanke ƙauna sabili da matsalolin tattalin arziki da ke fuskantar ƙasar Ghana da irin wahalar rayuwa da al'ummar ƙasar Ghana ke fuskanta bayan bikin shiga sabuwar shekara ta 2023. Ya ce gaskiyar lamari dai shine cewa al'ummar ƙasar Ghana na fuskantar wahalar tsadar rayuwa wanda ba su taba gani irin ta ba a tsakanin gwamnatoci tunda aka kafa jamhuriya ta huɗu a tarihin siyasar ƙasar Ghana. A kan ci gaban mulkin dimokuraɗiyya kuma, tsohon shugaba John Mahama ya shawarci al'umma da su yi hankuri a yayin da suke fuskantar wannan wahalar tsadar rayuwa da rashin kuɗi a hannun al'umma. Sabili da haka, ya kamata mu gudanar da aiki yadda ya kamata domin taimakawa wurin sake farfado da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Ghana daga shiga cikin mawuyancin hali kamar yadda yake a halin yanzu, in ji tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News.
May the new year usher in a new era of blessing and growth for you, the people of Ghana, for everyone you hold dear, and for all the peoples of the world. May God bless us all and our homeland Ghana and make her great and strong. I thank you all for your attention. And once again, wish each one of you Merry Christmas.
Al'ummar kabilar Bisa a Ghana sun koka kan yadda ake kashe mutanensu a garin Bawku da ke yankin sama maso gabashin Ghana babu gaira babu dalili. Sun yi kira wa gwamnati da ta ɗauki mataki a kai. Shugaban ƙungiyar haɗin gwiwar kabilar Bisa ne ya bayyana hakan yayin da suka gudanar da bikin gargajiya da suke yi duk shekara, wato bikin Zekula a birnin Kumasi.
Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani.
Shuaibu Musa Gutare, shugaban ƙungiyar kabilan Busangawa a Ghana, ya faɗa wa manema labaru a gefen taron gargajiyan 'ya'yan kabilan Busangawa cewa ana kashe 'ya'yan kabilansu da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba a Bawku, abin da ya buƙaci da gwamnati ta ɗauki mataki a kai.
It's very serious to the extent that no week passes without you hearing of an attack on Bisa.
Abin ya yi tsanani sosai, sabida ba za a wuce sati ba sai an kai ma 'ya'yan kabilan mu hari. A baya-bayan nan ma sai da an ka kai ma mutum biyar cikin zuri'a ɗaya hari ta hanyar bindige su har suka mutu har lahira, ciki ma har da yaro mai shekara 12 da haihuwa a duniya. Ya kamata da gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan matsala da muke fuskanta.
In peace with all our neighbors.
Dai mamba a kwamitin tsaro na zauren majalisar dattawan ƙasar Ghana ya ƙara da nasa murya inda yake cewa matsalan tsaro a Bawku ya yi kamari sosai sabida harkoki ba su tafiya yadda ya kamata. Sai dai kuma ya bayyana cewa zauren majalisar dattawan ƙasa sun je hutu, amma da sun dawo sun yi tattaki zuwa Bawku domin shiga tsakani.
Abin da muke cewa ne, yanzu fadan da ke zuwa a Bawku gaskiya yana da damuwa, domin ya bari manoma ba su iya zuwa gona, komi ba iya yi. Taron ga namu last year da ya kamata mu je Kulungu ba mu je ba, this year da ya kamata mu je ba mu je ba, yana komawa da mu baya. Saboda shi muna kira ga gwamnati ya yi ƙoƙari hanyar zai bi duka ya bari wanga fadan ga ya je. Gwamnati has the resources, the government has the capability, they have all the security agencies under their armpit. They should be able to nip this conflict into the bud. Shi muke kira ma gwamnati kamar a yi ƙoƙari yadda za a yi a bari wanga fadan ga ya je kasa.
Busangawa na ƙasar Ghana dai sun ce banda buƙatar da gwamnati ya shiga tsakani domin ganin an samu zaman lafiya a Bawku, da kuma suna buƙatar ci gaba a tsakaninsu. A don haka suka hassasa wannan biki na gargajiya. Ga dai bayanai da wasu mahalarta na taron bikin gargajiyan suke yi.
Abin da ya sa muka yi wanga taro ya shine mu gama Busangawa haɗin kai, saboda kaga in kana neman development, in baka ka yi haɗin kai ba, baka ka yi wannan development. So development ya saya kan farko na unity. In kuka samu unity, kun samu development.
Ya yi ƙoƙari don na tune time da muke yara muke zuwa daga abun ga Kulungugu, amma tun da muka bar zuwa kawo taro nan da mun gode da manyan da suka organize abin, suka bar abin ya yi ban sha'awa, kuma abin ya yi don gaskiya dai su yi ƙoƙari sosai, su yi ƙoƙari sosai.
Ɛna occasion deɛ, Busangafoɔ yɛn ani agye paa, ayɛ fine because first na amanfoɔ fa kaa kɔ Kurugungu ɛna ɛkɔhwɛ sɛ ɛna wɔn de ato ayɛ Kumasi ha. Yɛsrɛ Busangafoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ obiara mfa ne ho ngyim na yɛyɛ biribi sɛ yɛ obiara mpie support bi a yɛn support yɛ youth no, wɔn a wɔn nni adwuma biribi a yɛn support ne mmoa na Busangafoɔ so yɛdi nkɔ akyire, nti yɛda mo ase paa.
Rahoton baya-bayan nan na nuni da cewa akasarin ɗaliban da suka kammala ilimin ƙaramin sakandare ba sa iya ci gaba da karatunsu zuwa gaba domin matsaloli daban-daban, daga ciki har da talauci. Hakan ya sa ƙungiyar haɗin gwiwar tsaffin ɗaliban makarantar Nasiriya Islamic School da ke koyar da Islamiyya da Ingilishi a birnin Kumasi suka ɗau mataki domin ganin ɗalibai sun samu tallafi. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani.
Na daga cikin matsalolin da ke tarnaki ga ci gaban neman ilimi a matsugunan musulmin sassa daban-daban na faɗin jihar Ashanti shine talauci da rashin kula, wanda ilahirin lokuta ake kallafa laifi bisa wasu iyaye. A dalilin haka ya sa ƙungiyar haɗin gwiwar tsoffin ɗaliban makarantar Nasiriya, ɗaya daga cikin daɗaɗɗun makarantu a jihar Ashanti, sun gudanar da wani taro na musamman a ƙoƙarinsu na neman samar da mafita ga wannan matsala. Taron ya samu halartar wasu tsoffin ɗaliban makarantar da suka yi fice wajen harkokin ci gaba a zango na jihar. Malam Isa Abubakar, tsohon ɗalibi kana babban jami'i a hukuma da ke ɗaukan ɗawainiyan kiwon lafiyan jama'a ta ƙasa, wato National Health Insurance Authority, ya bayyana manufarsu.
Ma in yaro ya kare JSS, shi drop out.
Kaga an bari ana tura daidaita, waɗansu na mate, waɗansu na jan abubuwa. Ba mu so shi haka ba, domin yaro duka na zuwa. Ya za mu yi in yaro ya kare JSS, mu encouraging shi ya choose course ko program da zai taimaka mai rayuwar shi, ya je SS, ya je SS, senior high school, ya je ya karasa karatu, ya karasa karatu, ya kare cikin mun keep in touch da shi ko da yaran duka. In ya kare, ya samu ya cimma guri, ya je ko university ne ko polytechnic na technical universities ne, training college ne, nursing training ne and all that, ya fito ya zo ya zamanto mutum wanda yake azzalumi ko gwarzo, ka gane, cikin society. Kowa da kowa ya yi alfahari da wannan yaron ko almajirin, ba cincina sai iyayensa ko danginsa kawai ba. Sannan kuma in ka duba presidentin mu, mutum ne da yake wallahi yana da ƙoƙari, yana da himma sosai, Baban Maru. Shi kuma kamar da muka sani, kasan waje shi yake da zama, yana muna aiki hidima yadda za mu samu wani organization za su ta taimaka muna. In ya yi possible, in yaro ya kare SS, yaro na so ya kare SS, a samu wani scholarship ya fita ma kasan waje je karasa karatu. Yanzu haka mun ci gaba da batun takardu yadda za a yi. Akwai wani university daga Qatar yana alaka da wani dawo gudan da ke wurin, ya nuna muna da alaka da su, sun ba mu goyon baya da abin da mu kawo takardu da su yi muna wannan. In yaro ya kare SS zai karasa, akwai hanya sun bare zo ya karatu free scholarship, free of charge. Wani ababa duka da yake muna yi yadda za a yi Nasiruddin ta cimma guri, ta ci gaba, zango ya zamo krabahwɛ in ji Asanti, mu duka mu ce alhamdulillah.
Mambobin ƙungiyar sun yi tsokaci, ciki ma har da buƙatar da saura makarantu su yi kwaikwayo da irin wannan matakai da suke ɗauka.
Ko baki ɗaya ina son saura makarantar nan su yi kwaikwayo da mu, ba komi ba ne, su yi kwaikwayo da mu, su yi irin abin da muke yi ko su yi abin da ya fi namu, domin in an yi aka zai taimaki zango baki ɗaya. Kowane yaro da muka yi muka fite cikin wani buguntan da zai zama da ƙoƙarin da muke yi, ya koma in a long run ya affect the whole community in a different way. Shi sa kowane yaron zango, burinmu ne, ba na Nasiriya kada ba, wani other year group na wani school da ya kare, su ma su yi wani abu, mu sake yaran zango duka baki ɗaya.
Eh, ina jin ni old student ne, kuma na dress ne don remind lokacin da nake sa wannan kaya, that was 93. To irin shiri na ke ga shi na remind shi ne wannan shiri na zo wanga old student meeting. Wa na dunka ne na remind shi ne sa na dunka ne na remind lokacin da nake sa irin shi. Sunana Alhaji Abdul Mugis, kuma ni ne organizer Old Students Association.
Member Nasiriya ya yi ƙoƙarin ya ji ana advert, ya yi ƙoƙari shi ma ya zo ya karu bisa kanmu, saboda muna son mu taimaka da makarantarmu shi ma ya ci gaba.
Nan ga muka fito yau, inda Allah kai mu duka amfanin nan ga muka samu muka kai da muka so shi. Yau da mu mun tattara kan mun zo nan ganga, ina ga na farin ciki ƙwarai, saboda na ko mutanen da na kai shekara da yawa da ban ga su yi Allah, yau cikin old student meeting na samu na gan su duka.
Makarantar Nasiriya dai na daga cikin makarantun da sun ka shahara wajen koyar da ilimin Arabiya da Ingilishi, kuma ita ce makaranta ta farko a jihar Ashanti da gwamnati ta fara amincewa da ita. Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.
Za mu tsallaka ƙasar Najeriya. A ranar Laraba da ta wuce ne Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya suka sahalewa kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda ya kai sama da naira tiriliyan 21. Wakilinmu a Najeriya, Abdullahi Isa, ya haɗa rahoto a kai.
Development Fund to facilitate the accelerated completion of the second Niger Bridge, Lagos Ibadan Expressway, and Abuja Kano Road.
A ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar da ta gabata ta 2022 ne Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kunshin kasafin kuɗin na shekarar 2023 da ya kai naira tiriliyan 20 da biliyan 500. Sai dai daga bisani majalisun dokokin tarayyar Najeriya sun ƙara sama da naira tiriliyan 1 akan adadin kuɗin da shugaban ƙasar ya aiko musu da shi kafin su amince da shi a ranar Laraba da ta gabata. Duk da cewa wannan shine kasafin kuɗi mafi girma a tarihin ƙasar, amma da dama na 'yan Najeriya ba su gamsu da shi ba, saboda a cewarsu an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa. Saboda waɗanda aka yi a baya ba su biya buƙatun al'ummar ƙasar ba.
Musamman rage fatara da samar da aikin yi tsakanin matasa.
Shi wannan kasafi dai ni ina ganin cewar babbar hanya ce ta inda matsala a gyara. Tarihi ne akan shi kansa wanda yake shugaban ƙasar. Abin da yasa na ce tarihi ne, idan har aka cimma abin da ake buƙata a wannan kasafin kuɗin na kusan naira tiriliyan 21, to za a samu babbar mafita. Idan kuma aka samu akasi, to fa tarihi ba zai manta ba. Ma'aikatar ayyuka ta ƙasa ita ce tafi jan komai babban kasafi, wanda ni a hangena kamata ya a ce ɓangaren ilimi da lafiya su ne suka fi samun romo babba, saboda samun romansu, kamar inda ake magana, shine abin da ya fi taɓa al'umma direct.
Babban abin da ya fi kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai yanzu, idan ka kasa 'yan Najeriya gida 100, kaso 60 daga ciki ba su da aikin yi. Kaga 'yan Najeriya suna buƙatar a samar musu da aikin yi ta wannan ɓangaren. Sannan fannin ilimi a yanzu haka yana rawa. Ba komai ne ya janyo ba, rashin gwamnati ta shigo cikin wannan al'amarin ne. Kuma gashi kasafi ya kai an samu ƙarin wajen naira tiriliyan 5 sakamakon na baya da ya wuce. Don haka ni ina roƙo akan ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali fannin harkar kasuwanci, fannin ilimi da kuma ɓangaren tsaro.
Ko a baya-bayan nan wani rahoton Bankin Duniya ya ce 'yan Najeriya sama da miliyan 120 suna fama da ƙangin talauci. Da farko dai an yi zaton wannan rahoton zai sanya gwamnatin ta karkatar da akalar kasafin kuɗin wajen ɓangaren rage fatara da samar da aikin yi. Sai kuma aka ga akasin haka, inda ɓangaren ma'aikatan ayyuka ya ci gaba da samun tagomashi.
Our focus has been of key road and rail projects, the effective implementation of power sector projects.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano.
Da muka kalle shi ai yau da gobe shekara 8, wannan shine karo na takwas da wannan gwamnati take aiwatar da wannan kasafin kuɗi. To muna ga cewa babu wani bambanci da dai abubuwan da suka saba a baya. Kuma abin duba shine ba wai kawai kasafin kuɗin suka sahale a jiya ba. A'a, gwamnati ta ƙara zuwa da buƙatar kuma a bata dama ta ci bashi naira tiriliyan 1 a cikin wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2022 da muke ciki. Shekarar fa ta ƙare jiya 1 ga watan shekara ta 2023, jiya 1 ga wata. Amma a jiya suka sahalewa, amma sun sahalewa shugaban ƙasa ya ci bashi naira tiriliyan 1. Sai dai shi ita fadar gwamnati ta so ta ci wannan bashi ne daga babban banki CBN. Su kuma abin da suka sahale a cikin wannan tiriliyan 1 shine gwamnati ta je ta nemo bashi na naira biliyan 819 da biliyan 54 daga sassa na ƙasa da bankuna ne da makamantansu, je ta nemo wannan bashin. Amma ta sahale musu, amma ba daga babban banki ba, su je daga wasu hanyoyi na cikin ƙasa su nemo kimanin naira biliyan 820. To shi ya fi jan hankali. Da kuma ma wani babban abu da again shi ma ya ja hankalin al'umma shine a dai cikin ƙunshin da suka kai, suka nemi sahalewar majalisa cewa sun anshi bashin naira tiriliyan sama da tiriliyan 33 23 daga babban banki, abin da ake kira ways and means advances, ma'ana babban banki ya buga musu har sama da naira tiriliyan 23, wanda wannan ya janyo takaddama a majalisa kuma bai samu amincewa ba. To amma abin da zai ɗaure wa al'umma kai shine, to me gwamnati nan za ta yi da wannan kuɗin har da suke neman wannan sahalewa daga tarayya? Ita wannan miliyan ɗayan sa tiriliyan 1 sa sun ce barnar da ambaliyar ruwa ta yi suke so su gyara abubuwan da suka lalace. Akalla wannan sun faɗi abin da za a yi, amma wancan ma a kawo yanzu ni dai ban ga inda aka ce ga ma abin da za a yi da su ba. Saboda haka shi wannan kasafin kuɗi dai kawai kaman abin da muke kira ne business as usual, abin da suka saba ne, banda tarin bashi babu komai a cikinsa. Kuma a zuwa aiwatar ka rasa ma wanne ayyukan aka aiwatar daga ciki, sai dai kawai tarin basussuka da ake ta ci yau da gobe, kuma ka rasa me aka aiwatar da wannan kuɗaɗen.
A yau Talata ake sa ran Shugaba Buhari zai sanya hannu kan kunshin kasafin kuɗin. Abdullahi Isa,
Gaskiya TV Plus daga Kano, Najeriya.
Al'ummar Najeriya sun bi sahun takwarorinsu na sauran ƙasashe wajen gudanar da bikin shiga sabuwar shekarar 2023. Wakilin a birnin Kano, Anas Ramadan, ya bibiyi yadda matasa suka shiga sahun gaba wajen bikin na bana. Ga rahoton da ya haɗa kai.
Kamar takwarorinsu na sauran sassan duniya, su ma al'ummar Najeriya sun gudanar da bikin shiga sabuwar shekara. Manyan biranen ƙasar irin su Abuja da Legas, Kano, Kaduna da Fatakwal sun kasance cikin yanayin shagulgula a daren Lahadi.
Ni dai gaskiya ina farin ciki sosai da wannan rana, don shi yasa ma na fito yau nake zaga gari don mu sa mutane farin ciki, don inda muka wuce a gama dai a yi dinga jin daɗi da walwala da farin ciki da shi za muka fito yau.
Ina murnar shigowa wannan shekara ta 2023, sannan ina da burika na alkhairi wanda nake so Allah ya cika mun su. Ɗaya daga cikinsu akwai ina so ganin cewar kamar inda na fara makarantar Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ina so in ga cewar na kammala.
Ina burin in gina gida a wannan shekara in Allah ya so ya yarda. Ina burin in sai mota da yardar Allah da yardar yauwa. Ina so in yi aure in Allah ya so ya yarda a shekarar nan.
Tashar Gaskiya TV ta ziyarci harabar rukunin kantunan Ado Bayero da ke titin Gidan Zu don ganin yadda matasa ke gudanar da hada-hadar bikin na sabuwar shekara.
Shekarar nan kuma muna fatan Ubangiji Allah zai ba mu lafiya, zai ba ƙasarmu zaman lafiya, zai ba iyalinmu zaman lafiya, zai kawo mana ci gaba fiye da yadda muka samu cikin shekara ta 2022 wanda ta wuce.
Ya Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa kawunanmu ga baki ɗayanmu 'yan Najeriya, barkanmu da sabuwar shekara. Peace.
Mutanen Najeriya da jihar Kano, muna wa kowa fatan shigowar sabuwar shekara. Ya ce Allah ya kawo mana ita lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen ta lafiya. Alkhairan da suke cikinta, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi.
Babban burina a cikin wannan shekara da ta shigo, na samu ci gaban da ban taɓa samu ba a rayuwata a baya. Jos baya muna rayuwa na sani, amma buƙatar mu mu canja daga inda muke yanzu. Burin mu mu hau gaba mu fi inda muke yanzu.
Kaɗan daga cikin burukan da nake so in cimma a wannan sabon shekara. Na farko, ina yin makaranta, ina son kammala a cikin wannan shekara insha Allah.
Kusan duk inda ka shiga, musamman irin guraren shaƙatawa, za ka ga mata da maza ne sun yi cincirindo suna yi wa juna fatan alkhairi na murnar zagayowar sabuwar shekara. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a, iyakacin rahotanni da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu da ke ɓangarori daban-daban, musamman nan cikin gida Ghana da kuma Najeriya. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV Plus da kuma Gaskiya TV.